Kamar yadda na gaya muku, baƙi da suka zo ƙasar Hausa an samu ƙari. Ƙarin da aka samu shine an inganta mana wannan sana'a tamu ta ginin tukwane a ƙasar Hausa. Wato da suka zo sai suka kawo wata na'ura wacce maimakon ka yi tukunya guda 20 ko 24 a rana, wannan ana iya yin guda 50 kuma ana iya yin guda 40, ya danganta da abin da za a yi. To wato da Hausawan mu kuma suka fahimci abin da ake yi, suka waye, suka ƙware da yin amfani da wannan na'ura da aka kawo mana da ita, sai suke dinga ƙirƙirar abubuwa irin na Turawa, mu ma suke ginin kayan ginin mu namu na Hausa. Bambancin wannan, ƙasar da ake amfani da ita ai ƙasar Hausawa ta gargajiya, wannan ma ai tukunyar Hausawa ta gargajiya, wannan ma da ita ake amfani, amma bambancin su, ta Hausawa ta gargajiya ana barinta da tsakuwarta da komai a cikinta. Wannan ku da za a iya amfani da na'ura a yi, ana tankaɗe ƙasar a cire tsakuwar a yi amfani da mai laushinta. A ciki ana samun kula, wato kamar dispenser nan da Bature ya kawo ta ƙasar Hausa muke amfani da ita. To akwai tamu ta asali ta gargajiya, Hausawa ma sun yi tasu ta asali, an sa mata kan famfo, za a ga ta nan, za a ganta da kan famfonta da ruwanta yana zuba. Hatta kwanon suya wanda Bature yake cewa frying pan, Hausawa suna da nasu na gargajiya. Hatta tukunyan nan ta miya, ita ma an inganta ta, an yi ta yanayin ta Bature amma da ƙasa aka yi ta. Akwai kuma abubuwan da ake amfani da su irin kaskon turaren wuta, irin abin da Bature yake cewa humidifier, wani abu ne da ake sa ƙanshi, ake sa turare a ciki ina tashi, ƙanshinsa yana fita ta wata 'yar ƙofa. To al'ummar ƙasar Hausa sun yi tasu ta gargajiya da ita.